الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 13 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maganarmu a yau ko tsokacinmu, asbabul hidaya, hanyoyin shiriya. Wanda mun ɗauko nan lokaci sai ya datse mu kuma ba zai ba mu yin ɗan a takaicen ba. Saboda haka nan sai muka tsaya kusan sababi ɗaya tak aka faɗi, lamarin ya ƙare. To nan ɗan cikaton abin da ya ragu shi ma dai nafsa shay'i a gurguje. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ke ɓadda wanda ya ga dama, Allah shi ke shiryar da wanda ya koma zuwa gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ya alamu kha'inatal a'yun, ya san hazzan ban ido, inda mutum zai kalla ta gefe ko cikin sauri, Allah na sani. Wama tukhfi sudur, Allah yana sane da saƙe-saƙen zuciya. Nan yanzu ina tsaya gaban ku ba ku san abin da nake nufi ba. Ni na sani, mahalicci na ya sani. Ni ma ban san irin halin yadda kuke ji na ba, yadda kuka ɗauke. Ban sani ba. Amma Allah ya sani. Ina yi muku kyakkyawan zato kamar yadda kuka min kyakkyawan zato. Allah shi ya san abin da ke ɓoye. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Ya kira al'umma zuwa ga hanyar shiriya hatta wafahul yaqin, har Allah ya masa cikawa. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da ‘yan uwansa manzanni da alayensa. Allah ka daɗa yadda wa sahabbansa da wanda suka biyo bayansa da kyautatawa da taimakawa da agazawa. Allahumma amin. Bayan haka, fattaqullaha ma'asharal muslimin. ‘Yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da i wajaba a gare mu tun kafin lokaci ya ƙare. Wakshau yauman, mu ji tsoron wani wuni, tabbas ina hanya, ran da za mu koma zuwa ga Allah a cikin wannan wunin. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kowanne rai a sakanka mata abin da ta aikata. In alheri, alheri, in kuma akasin alheri, akasinsa. Hadhihi takmila, wannan ɗan ƙarashe ne abin da ya rage cikin abun da na shi min khutbatil jum'atil madiya min asbabil hidayati wa awamil thabati ala dinillah. Fasababu thani, dalili na biyu wanda ainihin yakan haifarwa da wanda ya bi shi shiriya والتوفيق للصراط المستقيم, istidamatu dhikrillah, dawwamar da tuna Allah, muraqaba. Duk inda ka sa kai, in ba ka ganin sa, shi yana ganin. Dai so samu ne ka zamo duk inda ka tamkar kana kallon Allah, tunda ina jinka, ina ganinka, yana sane da lungun da kake, yana da ikon hukunta ka. To ka ɗauka yana ganin ka. In abin ya faskara, ka ɗauka yana ganin ka. Dawwamar da wannan ambaton Allah da harshe da ambaton Allah da zuci. Fa zikirullahi ala kulli hali, ambaton Allah duk ma inda aka je aka dawo, sababun, wata hanya ce mai ƙarfi, jalibul lirtibatil qalbi billah, mai janyo sarƙuwan zuciya da Allah. Yanzu baka gani duk da Qur'ani na gaba, idan mutum mai yawan tilawa aka ce yanzu a masa operation, to yana ga babu wani hali da shi masa irin ambaton Allah, sai kama tilawa.
Har ran ta fita za ta fita tana tilawa, jikin haka gangan jiki za ka ji na ta tilawa. Gashi kamar kuma ina tafiya, musamman a ce ma ina tafiya tiriyan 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 tiriyan, kuma baya duniya ko kuma baya halin da ke na abin nan. Haka nan har ya farka, maimakon ya farka ina wance wane yi min kaza, wane kwana biyu, a sai dai ka ji kawai na ci gaba tilawarsa. To kaga ko tashin kiyama haka zai tashi. Haka za ka ga wanda ke yawan ambaton Allah zai cika da imani, zai cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, zai kuma tashi da ita. Mutum yana tashi ne akan abun da ya mutu a kansa. To ambaton Allah yana da riba da yawa banda shi takan kai yakan kai mutum kusa da Allah. Fa zikrullahi ala kulli halin sababun jalibun lirtibatil qalbi billah wa amilun muhimmun. Wani ma'aikaci ne muhimmi littumaninatil qalbi na kawo nutsuwan zuciya, wan shirahi sadari, da buɗewan zuciya ta karɓi duk wani umurni, ta bar duk abun da aka hana. Ɗan baton Allah ke ba da wannan. Yaqulu khaliqu hadha alqalb, shi mahaliccin wannan zuciyar ne yake cewa wal alimu bi mukawwinatihi wa asrarihi, masanin abin da wannan zuciyar ya kunsa, ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Duk inda ka shiga zirga zirga ko tashin hankali ake yi, kana shiga masallaci sai ka ji hankalinka ya ɗan nutsu. Wanda bai zuwa masallacin ma ran nan zai gangaro masallacin domin nutsuwa na wurin. Tare da masallaci ba makami a wurin, babu wasu mutane masu karace gani mutum ke in ya shiga masallaci Allah zai saukar masa da ni'ima, kuma haka take. Wa hal alimta akhal islamu annaka ala qadari dhikrillah dhikrika lillah, daidai ambatonka da Allah yadhkuruka Allah, haka Allah zai ambace ka. Idan ka bar Allah kai biris da ambaton shi, shargallanka kake ta tai, to haka Allah ke ƙyale ka. Amma yadda ka sa Allah a gaba da girmamawa da tsarkake shi da kambama shi, haka Allah zai ambace ka. Sai ya ce fadhkuruni azkurkum, ko ambace ni in ambace ku. Bal yazidullah, Allah ma kan daɗa tafaddulan minhu, kyauta daga gare shi, wa rahmatan fayadhkuruka akthar, ya ambace ka sama da yadda ke ambaton ka. Ina man zakarani fi mala'in zakartahu fi mala'in khairin minhu. Wanda ya tsaya ya isar da kiran Allah, ba wai ainihin yi zikirin a cikin, ya isar da addinin Allah, ya ambace Allah a inda ya kamata ambace shi na cikin jama'a, to haka Allah zai ambace shi a cikin mala'iku. Ga bawa na can yana kaza yana kaza. Hal alimta, ko kasan annaka hina ma tatagaza, lokacin da kakan rufe ido, ka rufe har zuciya, wata takasal, ka ji kasala da nauyi an zikirillahi, yusallitu Allahu alaika shayatin. Haka Allah ke ɗoro ma shaiɗanu, ba ma shaiɗan ɗaya ba. Fayakunu hum sahabatu sahabataka, su zama su ne abokanka, wa qurana'aka. Wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ainihi dandume daga ambaton mai rahama, ya bar littafi, ya bar ambaton Allah bi anwa'iha, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. A'adana Allah. Wal farqu, bambanci ina da girma tsakanin mutum a mala'iku su abotace shi da shaiɗanu su abotace shi. Wannan mala'iku ke da'ama shi, ke ba shi nutsuwa, wancan shaiɗanu ke ba shi nutsuwa, ke da'ama shi, akwai bambanci. Wa idza aratta an ta'lama dhalika jayyidan, idan kana son ka fahimci wannan da kyau, fata'ammal hadi'a hadha alhaditha, ɗauki wannan hadisi, wa ta'ammal athara dhikri fihi, Ka yi tadabburin tasirin ambaton Allah a hadisi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma min rakibin ya khalu fi masirihi billah. Ba wani matafiyi ko da guda ɗaya ne da zai kaɗaita da Allah a tafiyansa, ya khalu fi billah, yana ambaton Allah a tafiyansa wa zikrihi, illa kana ridfahu malak. Face mala'ika ya bakwace, ma'ana ya hau bayansa. Sala ce maka kai ne kake da mota. Shikenan, in ma ka ci gaba da zikirin a baki ko ka sa zikirin, amma dai kinta kai kake yi da baki. Tun dan kana cikin mota ƙarfe ba zai baka zikiri ba. Kai za ka yi da kanka, kana zikiri, kana nafila, kana kaza, face mala'iku sun cika motanka. Direban da in ya hau mota zai fara ambaton Allah, zai ci gaba da nafilarsa da ambaton Allah, nau'in ambaton Allah bai da adadi. Face mala'iku sun hau mota. Suna bin sa duk inda zai har ya sauka. To kaga al'aksu bil aksi ba sai an faɗi ba. A ce kana shiga mota ko yana shiga mota, Allah ya kiyaye, ya kaɗaita da waƙa. Ya ɗauko waƙa ya sa. Ta can ne waje ko ta cikin gida duk ɗaya waƙa take. Da ta Larabawa, da ta Turawa, da ta Hausawa, wasu ɗan da. Tun da ta banza ce. Haka shaiɗanu za su hau motar nan kuwa. Zai su kasance tare da shi. Kaga sai ka zaɓa wanne ne za ka gani. Akwai bambanci mai girma. Ko tafiya za ka yi da ka auna kila kana da tilawa ka kai baka da tilawa ma ka ci gaba da ambaton Allah, ka gaji da ambaton Allah ka yi nafila, ka je Kano ka dawo, sannan ka tafi wannan haka sai duka kai haka tsayin ka da wani abu kifa da kai. Sai ka ji tafiyan daban ce. Ko da misalin wanda ainihin kuka ka shiga motarsa isa tilawa ba ta zama ɗaya da motan da aka sa mata waƙa, aka sa disco. Kuma a nan direbobi akwai dama za su tunatar, iyakacin tunatarwa. Sanya tilawa, sanya kaza, ka sa kaɗan kaɗan, wani zai ce ɗan buɗa mana mu muna son mu ji. To amma dai sawa'un an sa ko ba a sa ba, akwai wata dai gara ba sa tare da masu yawan tafiye-tafiye. Muddin ka kaɗaita da Allah ka ta tafiya, to mala'ika ya hau ina nan bayan ka. Ridifu shine ainihin arrakibu ma'ahu ala dabba asalan kenan. Musulmai maza da mata. Ya man tabahathu anil hidayati fi mazanniha. Ya mai neman shiriya a inda ake sa ran shiriyan. Tunda shiriya ba za ta zo ta same ka ba sai ka nema. Wa targabul janna, mai neman aljanna mahama kana samanuha, duk tsadanta. Ilaika hadhihi alwasiya, ga wasiya daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma wasiya ma daga koli ce, daga kakan annabawa ce take zuwa ga annabi Muhammad sallallahu Ibrahimu alaihi salatu wassalam yake bawa annabi labari cikaton annabawa. Shi annabi yake ce mana laqitu Ibrahima lailata usriya bi. Na sadu da annabi Ibrahimu daren da aka yi tafiyan dare da ni, aka yi mi'raji, can muka haɗu. Yake ce min ya Muhammad akri ummataka minni salam. Ya Muhammadu Rasulullahi, ka isar da gaisuwa ta ga al'ummarka. Kai, mun gode wa Allah. Daga annabi Ibrahim yake cewa ainihin annabi Muhammad ka isar da gaisuwa ta al'ummarka. Ga saƙo ɗaya, fa akhbirhum annal jannata tayyibatu turba. Ƙasa aljanna ƙanshi gare ta. Azabatul ma, ruwanta mai daɗi ne. Amma wa annaha qi'anun, ke kuwa ce ba itatuwa. Ruwan mai daɗi, ƙasar mai ƙanshi. To amma sararin ta kuwa ce. Nan duniya za ku yi mata da shi. Dashenta wa anna girasaha, dashen Shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Adadin yawan abun da aka yi, adadin ladanka, adadin lawan ni'imanta. Saboda haka nan dole ne a nan mutumin da ke neman aljanna ya tsaya ya dage, tunda haka je kai da shi a can, ai za ka shiga kenan. Kafin a yi sallah a yi tasbihi, a yi ta tasbihi, a yi ta tasbihi. Yau za ka ga ɗaliban ilimi shi fi ba da haushi, in suka shigo masallaci sai ka ga yadda su hira. Wannan kalli wannan kaza kaza kaza, wannan kalli wannan kaza kaza kaza. Ya zama ai dole a dinga cewa ina liman, ina liman. Wannan ko kai ka samu wata ‘yar dama ce da ka samu kafin liman ya zo ka ga nawa za ka yi. Idan an yi sallah an gama, dama aka samu ɗan tsaya ka tura abin da ya kamata ka tura, gashi kai aiki mai kyau. To amma sai ka ga sai abun na hatta maganan karatun Alƙur'ani sai ka ga ina nema i wahala. Galibanin jahilai suka fi su tsaya su dage, amma ustazai ashe ya wuce haka. Ya wuce ya zauna yana karatun Ƙur'ani kawai ya dinga hange hange, ya kalli dama ya kalli hagu, in an je magana yaushe ne ƙarfe na kuke sallah ne. Eh, wannan nau'i ne na cutar da jama'a. Ya aka yi sai har yanzu ba a yi sallah ba? Shi masha Allah, shi ustazu ne, shi ba sai ya yi tasbihi ba, za a ba shi ladan haka. Ana ce ma an gama sallah, badalar tasbihi kawai za ga har ƴaƴan mu sun saba, har wani gwaninta suke nuna in aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ga ya tashi dingil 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 yayi waje, tunda bai ga ubansa yana tasbihi ba. Sai ka yi mamaki, wannan subhanallahi 33, wannan alhamdulillahi 33, wannan Allahu akbar ɗinan da ake, kusan abin yana nema ya zama wani sabo, ya zama sabo, tunda in an yi an gama ba a yi. Ko shi ma bidi'an ne? To masal ba in kuka ce bidi'an ne wannan ce, to mu kan bur'a umma. Tasbihin nan abu ne wanda yake ma haɗe yake da sallah, banda ma na wannan ka ƙara. Nan
Misali ƙarƙashin wajen tasbih, mutum da zai tafiya ko zai hau moto ko ya za tafiya, aka yi addu'a gaba ɗaya ba sa waƙa tun farko ba, sai kuma mutum yana so ya fara tasbih, can ga shi yana waƙa ko kuma ya sa abu da ya sawa.
Eh, abin da zaka nan tun farko maganan ka akwai ɗan kwaɓe kwaɓe. Ina ce mutum ne aka yi addu'a gaba ɗaya aka fara tafiya, daga baya wannan ya sa waƙa a ci gaba tasbihi, to tun farko ba a jam'in du'a'i. Tunda idan mutum ya tashi zai hau kabarbari ne aka ce mutum kowa zai yi nashi. Wannan kiristoci ne ke haka. To jama'a mun shiga mota, ai du'a'i Allah ya kai mu lafiya. Suke haka. Amma wannan kowa an koya masa, idan za ka mutane wa'azi, ya kamata za a yi tafiya irin wannan, ya kamata kaza, ya kamata kaza, ya kamata kaza. Abin da aka ce za ka yi kabbara guda tun daga gida ka shirya tafiyanka. Kila kana tashi za ka tafi ka yi alwala. Lokacin nafila ta halatta ka yi nafila, in ma ba ta halatta ba shikenan ka fita da alwalanka. Za ka fita gida ga abin da za ka fita da shi. Ka je ka hau motanka ga abin da za ka hau da shi. In ka zauna a kai ga abin da za ka yi. Ina nan an faɗe su inda ake yi. Hatta in za a hau tudu a cikin mota, misalin daga nan kilan kai wajen Udawa tudu gangara za ka dinga gani. In kai tudu ka hau tudu ga tasbihin da za ka yi, in kana gangara ga tasbihin da za ka yi. Kamar misalin za ka hau step ɗin nan ne. Kaga za ka hau step ɗin nan ya kamata kana kabbara. Kana kabbara, kana gangarawa, kana godiya ga Allah, kana godiya ga Allah. To haka wa'annan abubuwa za ka yi su. Kuma sannan waƙan in aka samu kushi yi sa kai ce mai tafiya shi kadai shaiɗan ne, mutum biyu ma shaiɗanu ne, guda biyu uku ne tawaga. Za ku ce direba ka cire wannan abu. Eh, ka taimaka mana ka cire wannan abu. Amma ba za ka ce ba za ka cire, sai kuɗi muka biya ka. Kai yanzu leburan mu ne. Kuɗi muka biya ka. In suka taro wannan suka ce Musa mana. Sai ka ce to tsayan sauka ban kuɗi na. Ba mamaki kana ba su kuɗin nan can katar da su sun yi kwaɗo a wata kwana. Barin magana komai tsoro, kusan tsoro ne yi wa Bahaushe yawa, baya magana shi. Ya samu ya tsaye gumi. Sai dai in yi je tafiyan ya dawo dinga zagi mutane sun yi kaza, kaga wanda kayan musu magana. Ban yi ba, ce to ko ba za a yi ba.
Kullum shi asalin Bahaushe kan ce, ko Hausa mafarauta ne, akan ce rashin kira karan bebe ya bata. To aka ga rashin tayawa. Ko a wurin aiki aka ce, a to za a shiga bitin, ka ce a yi sallah, aka ce a ce to ne zan je yin sallah. Babu wata ma'aikata da za a ce ka ce sai ka yi sallah su ce mun kore ka daga yau. Babu ita a Najeriya nan. To amma saboda tsoro sai ka mutum ya kasa magana. Dole mu cire tsoro. A fara ta hanyar lalama, kada ko menene a tashi da faɗa. Assalamu alaikum. Kai Allah ya gafarta wala. Yanzu inda muka shi nan, ka dubi fa inda mutane wani lokaci ce mota kaza ta faɗi ba wanda ya fita, mota kaza an yi kaza ba wanda ya fita. Yanzu kai mu je lahira muna jin wannan kiɗan, me kake tsammani? In dai musulmi ne zai ci. In ko kafiri ne baka ce masa na ce to ka san mu muna da addini. Mu a wurin mu kullum an ce in za ka tafi sai da muka yi sallama da gidajen mu, kila zan mutu, za mu mutu a hanya. Da aka ka cire mana wannan abun, ba ma san mota kai ma'aikacin mu ne, ba addini ka zo ka koya mana ba. Saboda kana mu kuma ba mu san haka. Kai kaɗai kana iya juya motan. In dai da zuciya tsakaninka da Allah ka yi, to sai Allah ya sa maka kwarjini. To haka. Nan kada mu tafi zai yi nisa abun. Wa amma salatu ala rasuli, amma salati wa manzon Allah sallallahu, wa hiya min adh-dhikri, shi ma salati aina daga cikin zikiri. Kai walaysa bi khaifin bi khafi alaik, ba ɓoye yake ba gare ka anna miftah aljanna la ilaha illallah wa anna la hawla wala quwwata. Annabi na cewa aina illa kanzun min kunuzil janna. To kaga kenan ana son yin yawan yin su, duk zikiri ne min al-azkari. To dai salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma ina daga cikin nau'in ambaton Allah. Fa yakfi an ta'alama qadaraha. Nan ya kamata ya isa ma ka san darajar salatin, ya wadatar ta ƙarƙashin maganan annabi. Ina cewa shi annabi kenan, man dhukkirtu indahu, duk wanda aka ambace ni a wurinsa, faqati as-salata, sai kuskure bai yi salati a gare ni ba, khati'a tariq aljanna, ya saki hanyar aljanna. Duk inda aka kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dole ka motsa baki ka yi salati. Akwai jama'an da zaka iska lokacin zaka tada ɗalibai, in an kira annabi Muhammadu ba sa salati. Surutu in suna surutu suna surutu, za a gan shi yana magana da abokinsa har kamar ya ihu. Amma in an ce Muhammadu Rasulullahi baya salati. Ka rasa inda zaka yi shi. Wannan masifa ce dukkan masifa. Ba a ce a yi a zuci ba. Tunda menene in za a yi a zuci da mun zo mun samu an ga ba a yi. Mun gance Muhammadu Rasulullah kawai shiru kawai. To duk za ka iske in yayin da za ka yi salati ka kalli bakinsa baya yi. Ko kuma raini ne shi ba zai iya yi abin da za ka ce to ba zai yi ba. Shi maganan ba ta wace ba. Magana ta annabi ce. Sai ce maka to shikenan sai na yi kaji. Amma baya yi ne. Sai ka dinga shakka shin wannan musulmi ne ko ina nan a kafirinsa ko kafiri ne shiga cikin ku. Saboda domin menene yau akwai wani tsarin da wani sharrin makirci shaɗa mutum ina iya zama ba musulmi ne bai zauna tare da ku dogon lokaci. Amma shi dai i buɗe baki maka salati ga annabi ba zai yi. Mun taɓa yin wani aji in dai kai salati ga annabi ba sa yi. Har na taɓa fito da suna musu hukunci. Kaɗan rigin kora su gida. In dai za ka yi salati ga annabi ba za su yi ba. Ko ina suka samu wannan koyarwar, ko ina suka samu wannan koyarwar, suka san inda suka samu ta. Ha shi ba zai ba. Kuma ka lura in dai za ka yi salati za ka ga ana salati kowa zai yi amma shi ba zai ba. Yadda shiru. Kusan asali ma lokacin da aka tashi za a yi salati ga annabi za haka za ka yi murtuke. Kamar ya ce don me za ka yi? Shi ikon Allah. To dai ga hadisi wannan ya zama hujja a gare ka.
Man dhukirtu indahu fa khati'a salata alayya khati'a tariqal janna. Shi dai yana iya ce baka ai ba dole yana ya sarari ba. As-sababu thalisu al-ba'ithu ala al-hidaya, mai kai mutane zuwa ga shari'a, mai tallaba wa mutum ya kai ga shari'a, tilawatu kitabillah. Amma ba kowane tilawa ba, tilawa bi tadabburi wa tama'unin, karatu da tadabburi, karatu da tsoron Allah. Wa huwa wa in kana min anwa'iz dhikri, duk da dai alqur'ani yana daga cikin ɓangarorin ambaton Allah, illa anna ifradahu bizikri, saboda aka ware shi da aka yi masa babinsa aka sa shi na uku, li azimi ahamiyatihi wa mazidil inayati bihi. Qala Allah ta'ala inna hadha alquran, wannan qur'ani yahdi lillati hiya aqwa, yana shiryatarwa zuwa ga hanyar nan da tafi zamowa daidai, tafi miƙewa. Haka za ta'atil aya, haka ayat ta zo ala wajhil itlaqi, ma'ana yana shiryatarwa duk abin da ya koyar hanya ce wacce tafi. Wal umumi fa yashmalu huda aqwaman, wannan shirya ta tattaro al'umma wa ajyalan, da waɗanda suke zamani bayan zamani, bila hududin min zamanin, ba iyaka, salihun likulli zamani wa makanin alqur'ani. Wa tastamirru hidayatul qur'an, shiryatar qur'ani haka zai ci gaba ila nihayatil wujudi. Wal qur'anu yahdi lillati hiya aqwam fi alamin damiri, a cikin zuciya, wa shu'uri da tunani, bil aqidatil wadiha allati la ta'aqida fiha, wanda babu tukuikuyewa a cikinta, wala gumuda. Tantaliqu ruh min athqalil wahmi, rai za ta tashi daga duk wani wahami, wal khurafati, da wasu tatsuniyoyi. Wa tantaliqu taqatu, ƙarfi duk zai wuce, albashariya as-salihatu lil amali wal bina. Gaba ɗaya za a koma aiki tukuru, tun da duniya gidan aiki ne, duniya gidan gini, lahira ce wurin sakayya. Wa yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryatarwa hanyar da tafi miƙewa fitan seƙe wajen haɗa tsakanin zahirin ɗan adam da baɗininsa. Ƙur'ani ne zai horar da mutum ya zama abin da kake faɗi a bakinka shine a cikin zuciyarka. Wa baina mashaa'irihi wa sulukihi, da tsakanin tunaninsa da aikinsa. Wa baina aqidatihi wa amalihi, haka tsakanin ƙudurinsa da aikinsa. Fa idza hiya kulluhu mashduda, sai gashi gaba ɗaya ɗaure ike ilal urwatil wuthqa allati la tanfasil, mutatalli'a ila a'la, tana hangen gaba gaba sama, wa hiya mustaqiratun ala al-ardi. Wa idha al-amalu ibadatun, tunda aiki na yau da gobe ibada ce bata tuwajjaha al-insanu bihi ila Allah, duk yayin da mutum ya nufi Allah da wannan aikin, walau kana hadha al-amal, ko da wannan aiki mata'an, jin daɗin duniya ne, wastimta'an bil hayati. Daga annabi da ya tashi bayan gaba yana cewa wa fi bid'i ahadikum ma sadaqa, bid'i jima'in ɗayan kuma sadaka ne, inda da kyakkyawan niyya akai. Kaifa hada ya rasulullah? Yace qaddara law wada'aha fil haram ayakunu alaihi wizrun? Kawai shi amsa an santa. To kadhalika idza wada'aha fil halal lahu ajrun. Ayyuha almuslimuna, wa fil qur'ani ash-shifaa'u war rahma. Allah ya ce nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Amma azzalumai ba su samun komai sai daɗa taɓewa. Wanda yake azzalumi haka. Wa kadhalika ya'lamu alladhina utul wa ya'lamu alladhina utul ilma.
Ma abota ilmi wanda suka samu littafi kafin zuwan Annabi Muhammadu, da Annabi Muhammadu ya zo sun tabbatar da Qur'ani ne gaskiya, haka suka yi imani. Yace wa yara alladhina utul ilma, ma abota ilimin littafan da suka gabata, ainihin suna ganin alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Abinda aka saukar ma daga Allah shine kadai gaskiya. Duk sauran tarkace ne. Wa yahdi ila siratin mustaqim. Wa qala alladhina kafaru, amma azzalumai ko da aka ce su kan ba su kara masa komai, suna cewa alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Kada ku ji wannan qur'ani wal fihi. Saboda idan kuka ji za ku bi shi, za ku bi abin da ya ce. La'allakum taglibuna, da haka kwa buwaye su har su bari. Wa asarul qur'ani wa ta'thiruhu. Tasirin qur'ani da zaburarwansa shi karan kansa yana da tasiri. Sannan kuma duk zuciyar da shiga, duk ran da ya shiga zai sa ta yi tasiri. Alan nufusi wadihu. Wannan ai a fili yake. Mashhudun bil ayuni. Mahama balagatil qulub, duk inda mutum ya kai da kangarewa, aka samu bayan Allah suka koya masa Qur'ani, aka samu Qur'ani ya zo daga masu tsoron Allah, Qur'ani nan zai tasiri. Wa mahma kana al-halul mar'i min ash-shaqawa wad-dalal. Wa hal ba'da al-kufri min dhanbi? Akwai zunubi bayan kafirci? Kafirci ne babba. To Qur'ani kan yi tasiri ga kafiri. Wa ma'a dhalika faqad rawa al-Bukhari fi sahihi qissatu athar al-Qur'ani, labarin tasirin al-Qur'ani a zukatan wani kafiri daga cikin kafiran Quraysh. Innahu Jubair bin Mut'im bin Adi alladhi qadima al-Madina, wanda izo Madina fi wafdi asara Badar, wajen tawagan bayin da suke Badar, bayin da aka kama a Badar. To nan ya kwana, fasami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi al-maghribi, da magariba ya je annabi na karanta suratul Tur. Sai dai daɗin wannan yana jin larabci. Idan mutum bai jin larabci to nan kuma sai dai sauti. Sai dai in ma da wani abu da zai sauti sai dai zai tasiri sai dai sauti. Amma wannan yana jin larabci madarasa. Wannan yana daga cikin fa'idodin iya larabci. Da Allah shi ne makiya Allah suka yi gani suka bi duk hanyar da su bi su dakushe harshen larabci. Saboda in kana jin larabci ka ji Qur'ani a sama sama ma ba ka gane su, dole tasiri a kanka. Ya qulu falamma balaga, lokacin da ya karanta suratul Tur da ya zo kan wa'annan ayoyi, am khuliqu min ghairi shay. Mutanen nan da suke ta faɗa da annabi, shi wai ba Allah ne halicce su ba? An halicce su ne daga ba komai? Ko ku su suka halicce kansu har da za a kira su Allah Allah su yi baya baya? Ko kuwa su ne suka halicci sama da ƙasa? Balla yuqinun, rishin dai sakankancewa ne. Am indahum khaza'inu rabbika, ko arzikin Ubangijinka na wurin su ne, ko kuma suke da iko? Yace da yayin da na ji wannan aya, kada qalbuhu an yatsira, kaman ya mutu, zuciyarsa ta fice. Tun ba akan ce idan mutum ya tsorata ba ya sume, wani ma tsoro kan sa ya mace. Musamman ce maka har a dabba, kare, wani kare in ya ga kura sai miƙe nan take sandare, wani ya mutu kenan. To lokacin tsoro da ya shige shi, yadda ina cewa yadda kasan zuciyata ta fice. Wa mithlu dhalika, aw a ce qaribu minhu, labarin wani barawo ana ce masa Fadlu da ito ba labarinsa shi wannan barawo ne. Wa huwa lis alladhi kana yukhawwifu al-marina, yana firgita mutanen da suke tafiya akan hanya, yana karɓe musu dukiyoyi, yana shiga gidaje ya fasa, ya shiga ɗebo dukiya. Ran nan dai Fadlu yana sace-sacensa, sai ya je gidan wani bawan Allah yana ƙiyamun laili. Sai ji ana karatu, alam ya'ni lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah. Sai ji kamar da shi ake. Yanzu masu imani har yanzu lokaci bai yi ba Kamar shi wannan mutum ɗin ya gan shi. Yana shirin ya haura, ya kama katanga, sai ka ce yanzu har yanzu lokaci bai yi ba ga masu imani su ji tsoron Allah. Yanzu Allah a kaza kaza. Ya saki katanga. Dalilin tubansa kenan. Ta saboda haka nan Qur'ani kan yi tasiri sai dai yadda ake ba da shi ɗin da yadda ake karantar da shi ɗin, kuma ya kamata masu karantawa su yi aiki da shi. Wannan shi zai sa Qur'ani ya tasiri ga masu sauraron sa. Allah ta'ala ka taimake mu. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون، إخوة الإسلام، ومن أسباب الهداية التفكر في مخلوقات الله والنظر في ملكوت السماوات والأرض. ولا شك أن العاقل المتأمل في هذا الكون سيعود بعد رحلة التأمل مؤمنا خاشعا لله مهتديا بهداه. فليست الطبيعة بقادرة على هذا الخلق والإحياء، ويستحيل أن تكون الصدفة وراء هذا الكون والوجود، إلا أن الخلاق العليم تعترف به العقول ويهتدي إليه أولو الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ويتحدى الخالق العظيم أن يجد الناس في خلقه عيبا، بل تعود الأبصار بعد رحلتها في عالم الوجود خاصئة مطرقة مستسلمة لرب العالمين الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ويلفت الخالق نظر الإنسان للتأمل في نفسه وفي أنفسكم أفلا تبصرون. ويزداد العاقل إيمانا بخالقه وهو يرى عجائب قدرته في نفسه، فلا يملك من أمر نفسه شيئا، وتتحرك أعضاءه التي بين جنبيه بلا إدارة منه وتقوم بأدوارها المرادة لها دون رقابة منه أو توجيه. أو ليس ذلك منتهى الإعجاب، وليس ذلك ببرهان وطريق إلى الهداية والإيمان لمن تأمل وأراد الله له الخير والتوفيق إلى الصراط المستقيم. بلى. ومن أسباب الهداية رفقة الصالحين الأخيار واختيار الأقران، فكم من ضال هداه الله على أيدي الصالحين الأخيار، وكم من فاجر شاء الله له الهداية على أيدي أقرانه ما زالوا به حتى سلكوا به طريق النجاة. وإذا كان المرء في هذه الحياة لا بد له من خليل، فينظر أحدكم ما يخلل، فإن المرء على دين خليله. ومجرد محبة الصالحين وحب أفعالهم تورد المرء موارد الخير إذا صدقت نيته وتوجه قلبه. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم، فقال عليه الصلاة والسلام: الرجل مع من أحب.
وليس بخاف عليك أخي المسلم أثر الجليس الصالح وجليس السوء من خلال حديث حامل المسك ونافخ الخير. وليس بخاف عليك كذلك أن قرناء السوء في هذه الحياة يكونون يوم القيامة بعضهم لبعض عدو. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. فاستعن بالله واقترب من الأخيار جهدك، وجاهد نفسك وروضها على مصاحبة الأخيار، وانج بنفسك عن الأشرار وأنقذها قبل العطب، فإن ذلك عامل مهم في الهداية إلى صراط الله. وثمة سبب مهم للهداية، ألا وهو الدعاء، سلاح المؤمن في الشدائد والقمة الكبرى بلا جهد ولا ثمن. ومهما بذلت في أسباب الهداية فليكن الدعاء بالتوفيق والهداية للصراط المستقيم ديدنك، ولا تسأم أو تستكثر الدعاء فتقول دعوت ودعوت فلم يستجب لي، فتلك آفة فاحذرها. فدعاؤك محفوظ، فإما أن يعطيك الله ما دعوت، أو يصرف عنك من السوء مثله، أو يدخر لك دعوتك حين تلقاه وأنت أشد حاجة إليها. يقول الله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. أعاذنا الله وأجارنا من جهنم. A gurguje, bayan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da tabbatar da babu wani abin bautan gaske sai Allah Ta'ala, da roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa da suka taya shi aiki da wanda duk ibi hanyarsa zuwa tashin kiyama. ‘Yan uwa musulmai, a gurguje, daga cikin hanyoyin nan na shari'a na huɗu kenan, tunda uku, biyu, uku, wannan na huɗu kenan, at-tafakkuru fi makhluqatillah, yin tadabburi da yin tunani a halittun Allah, duba ayoyin halitta, tunda akwai ayoyi na Alƙur'ani, akwai halittu, su ma ayoyi ne da ake tadabburi da su. Wan nazar fi makhluqati samawati wal, da tsayawa mutum ya yi nazarin halittan sammai da kuma halittan ƙasa. Wala shakka anna al-aqil al-muta'ammila, ko shakka babu mai hankali, mai tadabburi fi hadha al-kawn, ko da baka yi karatu ba, ka duba dare, ka duba rana, kai ka san wani abu ba a banza ba ne ba. Ka kalli zafi, lokaci guda irin wani sanyi ya zo, badalan a yi ruwa, ka ga ƙanƙara ce ke zuba. Wannan abu akwai magana. Duk inda ka ga kashi, za ka san akwai mai kashi. Duk inda ka ga ainihin sawu, ka san akwai mai sawu. Amma wa'innan halittu, aje a dawo, aje a dawo, na nuna akwai mahalicci mai girma wanda ya wajaba ji tsoronsa. Ainihin almuta'ammilu fi hadha al-kawn sayaudu ba'da rihlatihi ta'ammuli, zai dawo bayan dogon tunani da yi, mu'minan, ina mai gaskata Allah, khashi'an lillah, muhtadiyan bihudahu, yana neman shiryuwa da shiryatarwar Allah. Falaisat tabi'a, wannan halitta ba ɗabi'a ta yi ta ba, yau da gobe ba ita ce ba. Ainihin ba a bayan wannan halitta da rayuwa. Wa yastahilu an takuna sudufa, bayyawa a ce haka kawai wannan abu ya yiwu. Illa anna al-khallaqa, sai dai Allah ta'ala, ta'tarifu bihi al-qulub, zukata na imani da shi, na nuna shi ne mahaliccin wa'annan abuwa, wa yahtadi ilaihi ulul albab. Haka Allah ce, inna fi khalqis samawati wal ard. Ka tsaya ka yi tadabburin halittar sama da ƙasa. Ku duba ɗan ɗakin ɗin da muka yadda muka ci azaba. Nawa Allah ya kashe wajen yin saman nan?
Waqtilafil laili wan nahari, da yadda dare ke shigan rana, rana ke shigan dare. Wannan abubuwa tabbas akwai alamomi masu nuna Allah na da iko, sai dai fa li'ulil alba, sai dai masu hankali kaɗai. Dan Alƙur'ani na masu hankali ne, masu ƙwaƙwalwa suke tadabburin yau da gobe su gano girman Allah, su gano ikon Allah. Ba gano Allah ba tara tsina, duk wanda ya gano Allah ya gano, sai dai ka ga yana kuka, amma ba za ka ga hankalinsa dole ya tashi. Su ne wa'inna allazina yadhkuruna Allah, masu yawan ambaton Allah a kowanne hali, a tsaye ne ko a zaune ko suna kwance, suna ta tunanin sama ƙasa, fi khalqi samawati wal ard, suna rabbana ma khalaqta hadha batila. Kai Allah, baka halicci wannan abu a banza ba, wannan halitta akwai magana a baya. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka Allah, faqina azaban nar. Mu dai abin da muke nema ka tsare mu daga azabar wuta. Wa yatahadda al-khaliqu ainihin al-azimu, haka Allah na ƙalubalantan halittu kaf, an yajidan nasu fi khalqihi aiban, ba yadda za a yi mutum ya samu naƙasa a halittan Allah, ta sama ko ta ƙasa ko na ƙarƙashin ƙasa, masu ƙafa kaza, masu tafiya da ciki, ya ga na ƙasa. Bal ta'udul absar, idan mutum ya zauna yana nazarin yanayin nan, to ƙarshen ta ganinsa zai dawo daga zagaye a wannan duniya khasi'a, ganin kansa mutum ya koma yana gani dushu-dushu, mutraqatan, ganin ya sallama li rabbil alamin. Haka Allah ce a cikin Suratul Mulk, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halitta sama rufi bakwai. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti, baka ganin saɓani a halittan Allah Tabaraka wa ta'ala ko wata gociya. Farji albasara, kama ƙara dubawa ka kalla da niyya, hal tara min futur, ko za ka ga wata ɓaraka nan ya ɓare ya kamata a cika ta. Marji albasara karrar, ka sake maidawa duban, ilaikal basaru khasi'an, haka ido zai dawo wa huwa hasir. Duka sama ya yi yawa, ƙasa ta yi faɗi. A'a, dawo da ganinka a kanka kusa kusa, kila zai fi. Nazarar insanu litta'ammul fi nafsihi wa fi anfusikum, karan kanku ku duba. Kila an ka tsaya a ƙoƙon kanka kaɗai ya ishe ka tadabburi wanda ba za ka iya tuna su duka ba. Ka kalli sirrin ido, idon nan hadda kala a ciki, ya fitan maka da fari da ja da wane ne. Inda sai data za ka saya ka sa ka dinga gani, nawa za ka kashe. Ka dawo kan ido, kan idon inda aka aje shi da irin gadi da aka bashi na ƙashin wajen idon daban ne, banda ruwan da ke ciki. Ka dawo hanci, ka dawo baki, gashin da ke jikinka, har gira wannan da abin da aka halitta ta saboda shi. Ka koma wajen maganan kunne, al'amura ne ka fara bincike za ka ga wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha afala tubsirun. Wannan ba zai sa ku sallama ku ji tsoron Allah ba. Wa yazdadu al-aqilu imanan, mai hankali yana daɗa imani da Allah, bi khaliqihi wa huwa yara ajaiba, yana kallon abubuwan ban mamaki, mamakin ikonsa, fi nafsihi, a kansa. Fala yamliku min amri nafsihi, gashi bai da ikon kansa, kai karan kanka baka da iko idonka, ba ka ke juya shi ba. Idan idon nan zai tsaya dole shiru za ka yi. Ka je ka miƙa likita ya ce yi ma ban iya ba. Kunnen nan ga rami ga komai, in ka je ka miƙa ya ce komai ciki ya mutu, ba ka kake juya ba. Amma haka za ga kunnen ka yana aiki sai ka shekara 60 yana kamo ma labari, duk abin da kai kana ji. Min amri nafsihi shay'an wa tataharraku a'dha'uhu, gaban sana jujjuyawa, allati Baina jambaihi bila idaratin, ba shi yake juya rabba, ita take juyawa da kanta, haka aka halicci kayan ciki. Wa taqumu bi adwariha, tana tsaya da aikinta almuradati laha. Hannu kullum aikinsa ya kama, in kafa ta kai ka, ciki ya karɓa ya sarrafa ya raba maka abin da zai raba maka, ido ima kaza, kowanne yana tsaye na aikinsa. Duna raqaba minhu aw tawjihin aw laysa dhalika muntaha al-ijab. Wannan bai isa ya zama abun mamaki ba, abun girmamawa a girmama Allah. Allahumma bala. Wa laysa dhalika bi burhanin, wannan bai zama wa dalili wa tariqin hanya ila al-hidayati, tunda dama abin da muke magana sababul hidaya. Wal imani liman ta'ammala, da daɗa imani ga wanda ya ta'ammuli, wa arada Allahu lahu alkhaira, dan wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wannan fiqhu ba fiqhun alwala ba kaɗai ba, fiqhul akbar da fiqhul asghar. Wat tawfiqi ila siratin mustaqim. Wa min asbabil hidayah, wannan zai zama na biyar, rufqatu salihah. Kana son ka shirya? Eh, to ka zaɓi abokai. Idan misalin a ce maka ka sa ‘ya'yanka a makaranta ba ka zaɓa musu abokai ba, kusan ka rushe a tarbiyyanka ta rushe. Za ka neme su su yi, makaranta tana neman su su yi, ka dage masallaci ma kana neman sa ya yi, amma sai ka bar shi zai shiga ya fita da abokai. An kuskure tarbiyya. A minti 5 zai abokinsa zai iya koya masa abin da abokin ya iya na minti na awa 24, shi kuma minti 5 zai koya ɗanka ko zai koya ka. Yasa kake gani kowa yana kuka da 'ya'yan shi, yana kuka da dangi, saboda ba a la'akari da abokai. Daga cikin hanyar shirya, wato abokai na ɓarna. Sau da dama za mu ga yara suna makaranta, ga wanda ba sa zuwa makaranta suna jiran su a tashi. Misalin da masallaci din za ka yi na san su wane su wane, in an tashi sai sun je kaza sun yi ƙwallo da su, da su dawo sai wajen kusan ƙarfe ko 8 za ka sun shigo. Kaga an sama wa yara, an sa yara a makaranta, an gama karatun, abokai sun rusa tarbiyya. Dole ku yara in kana son ka shirya da kanka, Allah ta'ala ya taimake ka, dole ka zaɓi abokai. Za ka nemi wanda ya fi ka ƙoƙari ne, wanda kila ƙarfinka ya haura ka, kana son ka cin masa. Kuma dole in za ka yi aboki, amma nan ne khasa, ka yi ƙoƙari ka yi aboki da ɗan masallaci mai addini, tunda akwai ‘yan masallacin marasa addini. Barnar duniya tana zuwa tare da su. In za ka yi aboki, ka yi aboki da nagari. In ku ba haka ba, malam sai ya mai da kai ruwa, ba ruwa ba, wuta zai mai da kai. Wala sai ya aika kauta. Saboda haka nan aboki dole ka daidai da wanne aboki za ka yi abotaka. Tunda mutum yana bin addinin abokinsa. Ko da an raba su a fili ana kaza ba kyau, kaza ma ba kyau, sai ya zauna a yi da shi kaza ba kyau, kaza ma ba kyau. In ya tashi ya koma shiga cikinsu. Kaga bagan tarbiyya ba ta samuwa. Wannan hanyar shari'a tana da girma, abokai. Waktiyarul aqrani, da zaɓen abokai. Kai batta yara manyan. Duk abin da ka san za a yi, in dai za ka je ka zauna a majalisa, minti 5 yayi yawa ta rusa komai. Ka ce kana son ka daina cin naman mutane amma kana zuwa majalisa, bai yiwuwa. Ka ce kana son ka daina ainihin yin gulma, irin gutsuri tsoma ɗin nan, ɗebo labarin nan, ɗebo labarin nan, ba ka da igiya, ba ka da kaza a ciki. To wannan da goya ko ka shirya, da kai da shirya sai dai ka gana shirya. Sai dai ka ji labarin shirya, ka dai ci naman mutane, suka za su lalace, suka za su watse, ka ƙara wa kanka laifi. Domin misalin mai sukan mai laifi ya fi mai laifin laifi. Wannan ka'ida ce. Idan kana sukan wane na laifi, to ka fi shi laifi. Ba nasiha kai masa ba, cin mutunci kai masa. Ka fi mai laifin laifi. Fakan min dhalin hadahu Allah.
Ai da dama akan samu ɓatacce Allah ya shirye shi ala aidi salihin al-akhyar, ta hannun bayin Allah. Wa kam min fajirin, fajiri nawa, namiji ko mace, sha Allahu lahul hidaya, wanda Allah ya yanke zai shirya, aka sa dalilin shiryan ta hannun abokansa. Ma zalu bihi hatta salaku bihi tariqal hidayati ko tariqan najati. Haka za ku dinga bin abokanku. Abokai manya ne, ku ja hankalin abokanku, ku ja hankalin abokan harkanku. Yara, haka za ku dinga jan abokanku zuwa ga inda ake karatun addini da ku zauna ku yi tare da su. Wannan shine da'awanku. Wa idza kana al-mar'u fi hadhihi al-haya la budda lahu min khalili. Dole mutum sai yayi aboki. To fal yanzur ahadukum man yukhalilu. Da yanko sai duba da wa zai yi abotakan nan. Fa innal mar'u ko fa innal mar'a ala dini khalilihi. Mutum kan ci gaba da addinin abokinsa. Shi yasa ake ce abokin ɓarawo dole ya zama ɓarawo. Abokin kaza dole ya zama kaza. Fa mujarradu mahabbati salihina, tsuran son salihai, wa hubbi af'alihim, da son ayyukansu da suke yi, turidul mar'a mawarid alkhairi, na jefa mutum majefan alheri, idza sadaqat niyyatuhu wa tawajjaha qalbuhu. Su'ila Rasulullah, an tambayi Annabi hujjan wannan magana, anir rajuli yuhibbul qawm, mutum ne yake ƙaunan wata jama'a, yana jin labarinsu, yana ƙaunan su, wala ma yalhaqa bihim, bai sadu da su ba. Hasali wani balarabe ne a daji yake tambayan Annabi haka, yana son sahabbai, yana son yi hijira, Allah bai kaddaro masa wannan hijira ba har yanzu. Sai Annabi ya ce masa ana ta da mutum da wa'inda yake so. Ar-rajulu ma'a man ahabba yawmal qiyamati. Idan ya zanto mawaƙi kake so, yake so irin mawaƙan nan 'yan iska masu buzur-buzur da wando ko masu aski kaza ɗin nan, haka za ka tashi gobe kiyama a tsakiyar su. Idan mata ne irin 'yan iskan nan ke burge mutum, haka zai tashi gobe kiyama cikin su. Ar-rajulu ma'a man ahabba. Ya kamata ka san waɗanda za ka so, ka so muminai 'yan uwanka. Walaysa bi khafin, ba abo yake ba wannan a gare ka, akhil athalul jalisi salihi, tasirin zama da mutum da mutumin kirki, wa jalisi su'i, da mugun aboki. Min khilali hadithin, da ta inda Annabi faɗe shi hadisi nan na wannan na ɗauke da turare, wannan kuma na ƙira. Abun ka ce ka zauna da mai sai da turare da ka zauna wuri mai walda. Mai walda dai zai kai hira a wurinsa ka zauna, zai wahala ka tashi daga ko dai kwana ma kaya, ko kuma ka samu ƙauri wanda bai da daɗi. Mai sai da turare ko ya baka ko bai baka ba, za ka ji ƙanshi a kyauta. To haka nan zama da mutumin kirki da zama da mutanen banza. Kazalika anna qurana aso, mugayen abokai, fi hadhihi alhaya yakununa yawmal qiyamati ba'dhum li ba'din adu. Mugayen waɗanda suke ainihin ƙawaye, in an koma ɓangaren mata, haka za ka ga ƙawaye na ɓata ya ainihin ‘yan uwansu. To ko gobe kiyama za a yi tsine-tsine. Allah na ce al-akhillau ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqun. Fasta'in billah. A takaicen magana, ɗan uwa, mu nemi Allah taimako. Kai kaɗai ka nemi Allah taimako. Ke ma ki nemi Allah ya taimake ki, kamar yadda muke neman gaba ɗaya Allah ya taimake mu, ainihin mu nemi taimakon Allah. Wa qatarib min al akhyari, ka kusanci mutanen kirki. Duk inda kake ya kamata ka nemi wata makaranta ta kusa da kai inda ake koyar da tarbiyya, ka lazance su. Jahadaka wa jahid nafsaka, sannan kuma ka yi wa ranka faɗa, ka fi ƙarfinta, ka raba ta da wuraren hira. Warwidha, ka horar da ita ala musahabatil akhyari, bisa abotaka da mutanen kirki. Wanju bi nafsika, ka nemi tsira da ranka, anil asharari, daga ashararai. Wa anqidha, ka ciro ranka da gare su, ko kana son su ka bar su. Wa anqidha qabla al-atabi, Ka fidda kanka daga waɗannan asararai tun kafin ta Allah ta kasance. Fa inna zalika amilun muhimmun. Wannan amili ne mai muhimmanci fil hidayati ila siratil mustaqim. Wannan maganan abokana na biyar ɗin nan. Na ƙarshe a gurguje na shida, wa thammata sababun muhimmun lil hidayati. Shi kuma wannan gashi mai sauƙi amma la budda minhu. Tunda wa'annan hanyoyi da aka faɗi guda biyar ɗin nan ko kuma gabaki ɗayansu nan haka guda shida, dole ne a bi su kafin mutum ya samu shiriya, sai ya bi ta wa'annan. Mutum ya sa ko ɗaya ya same shi ko, amma muddin bai haɗa su ba zai dinga tafiya yana samun tasgaro. Du'a'i, inda ka ce shi du'a'i silahul mu'min, makamin mu'mini ne fi shada'idi. Sai dai nan fa kusa ne, ba za ka yi ta du'a'i haka ba baka zuwa makaranta ka ce za ka shirya. Ba za ka yi ta du'a'i ba baka zama da mutanen kirki. Ba za ka yi ta du'a'i ba baka ambaton Allah. Ba za ka yi ta du'a'i ba baka karatun tauhidi. Ba za ka yi ta du'a'i ba baka karanta kaza. La budda ka bi wa'ancan hanyoyin. Kullum du'a'i shi ne a ƙarshe. In ka ɗauki matakan duk da za ka ɗauka, to alabashi daga nan ne za ka fara du'a'i. Silahul mu'min fi shada'idi. Wal qimmatul kubra, ƙololuwa ce babba, bila juhudi. Gashi ba wahala wala samani, babu kuɗi da zaka kashe akai. Wa mahama bazalta min asbabil hidayati, duk inda ka kai da bin hanyoyin nan na shari'a, falyakun ad-du'a bit tawfiqi, ka roƙi Allah hidayatut tawfiqi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wal hidayatu lis-siratil mustaqim. Daidanuka wannan ya zama ɗabi'anka, ba gani kullum Fatiha in ka karanta Fatiha sai ya ce ihdina siratal mustaqim. Sai aka samu ka ɗauki darasi a nan banda wannan na Fatiha, kullum kana neman shiriya ana zamewa, kana neman shiriya ana zamewa, to sai ka haɗa da du'a'i. Shi ya zama wani mai zaman kansa ne, da daddare da rana kana sujada kana menene, roƙon Allah ka ba mu shiriya. Wa mahama me yake da daidanaka, wala tas'am, kada ka ƙosa, aw tastakthiri du'a, du'a'in nan kayi kayi, kada ka ga yawan shi. Fataqulu ainihin da'autu wa da'autu falam yustajab li. Ni na yi du'a'i, na yi du'a'i, har yanzu ‘ya'yana ba su shirya ba. Yanzu nan ka tsinci mace a gidan bokaye. Ce to dai gashi malam na rasa yadda zan yi, ɗana na sata. Ittakhidh al-asbab, bakin sake ɗanki har ya fara sata da laifinki. Yanzu ya za a yi? Sai dai a koma ta ƙofa inda ake shigowa. Ɗanka na sa in an ajiye abu ya ɗauke. Kai ka yadda ba ma yadda za ka musanta, ɗanka na ɗauke ɗauke, yana ɗaukan maka, yana ɗaukar matanka, ya fara ɗauka a maƙota. Sai lokacin da mutum zai ce yanzu ai abu ya ɗana ga yadda zai mai hanya, amma nan ba hanya, ka baro hanya. Wancan asbabu za ka ɗauka ka ɗaura ɗanka kai. Sannan daga nan ka fara duba abokansa ka gane da kyau, saboda sun iya yaudara, sun iya ɓoyewa. Daga nan ka cika shi da ayyuka ta inda bai da lokaci. Sai dai wannan ba zai yiwu ba ka cika ɗanka da ayyuka sai matarka ta taya ka. Mata ba za ta iya cika ɗa da ayyuka ba sai ka taya ta. Idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, to ana sa ran kila za a jijjiga bala'in da ya shiga cikin zuciyarsa, kila a iya tatse shi har dafin da ya sha ya fita, don kun sake ya sha dafi. Kada a je wajen bokaye. Kiri-kiri wata da Allah suna ce take tambaya na wani lokaci, ya ce Allah ya gafarta malam, an ba ma tambaya na ake ya halatta ko bai halatta ba, ba tambaya na ne za a je ba. An je wajen wani malami, dan tana ɗauke ɗauke, aka ce kaza kaza, aka ce kaza kaza, a ƙarshe dai aka ce a saya masa yan kaji. Ce yan kaji, yan ƙanana ƙananan kaji, bayan an yi kaza. Haka wannan wurin boka aka je. Yace malama ke kowa ɗan ki sata. Ke kika sake aka fara bashi kuɗi tun yana ɗan ƙarami. Har ya san cewar ana sayo jus na ₦5. Daga nan ya fara ɗauka ina zuwa wuri kaza, zai je makaranta an ɗauki kuɗin makaranta an bashi. Kin kashe ɗanki da kanki.
Kuma sannan ki dubi ƙawayensu ko ki dubi ƙawayenta. An sake ta riga ta sangarce. Abin da ake gudun mai icen ya riga ya sandare. Kana taɓa shi yanzu sai dai a ɓalla shi. Sai dai jiƙawa. Sai dai a hankali. Sai dai lugudan ayoyi. Sai dai lugudan kaza. Wannan ba za ka ce ka tsaya ka yi ƙiyamun laili na wata ɗaya ka ce ɗan zai shirya. Ina. Hatta dole ka duba makarantar da kashe wacce makarantar ne, ka kalli makarantar, ka kalli malaman makarantar. Amma babban aiki na hannunka. Ka dinga lizintar tafiya da shi, in dai kana gida masallaci da za a je ka ware masa masallacin da za a dinga zuwa, kuma dukkan wani karatu da za ka je to ka zama kana tare da shi. Ka zaɓa masa abokai. Kuma ka tsaya ka bi shi sau da ƙafa. Daga nan ka haɗa da du'a'i, kana ta roƙon Allah, Allah ka taimake ni, laifina ne, ni na san ni na fara barin sai sangarce. Gashi yanzu al'amarin ban san zai kasance haka ba Allah. La Allah Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Amma kakka ce gashi nan na roƙe Allah, na roƙe Allah, ƴaƴan ga sunan ba sa ji. Ci gaba. Amma fa ka kula da ka yi, dole ka yi bincike, dole ka ga inda ciwo yake, a yayyafa masa magani, a sa masa magani. Magungunan kuma su ne wa'annan da aka faɗi guda biyar da duk abin da ke da alaƙa da shi, domin huɗuban na da faɗin gaske ba ta iya fasarwa duka, sai dai kowanne a ɗan taɓa. Saboda haka nan fadar abin da'autu wa lam yustajab li, ba mamaki fatilka afatun fahzarha, illa ne wannan laifi ne ma. Fa du'a'uka mahfuzun, du'a'in kana nan, fa imma an yu'tiyaka Allahu ma da'auta, kila Allah ya baka abin da kake roƙo, aw yasrifa anka min su'i, ko ya kawar maka da mummunan abu mithlahu, aw yudakhkhira laka, ko a aje maka shi tunda kayi abin da zaka iya yi, sai dai ba a duniya za a gane ba, sai ran da ka je gaban Allah, Allah ya ce kayi ƙoƙarin ka, shine kaɗai zai maka maki. Amma wani mutum ka ce to ka gani na yawa ‘ya'yana kaza, kana ga na fita, ina ka fita? Ban fidda kai, za ka fidda ni. Aiki ne aka ɗora mana mu yi. Ran da muka je gaban Allah, Allah ce ba komai, kun yi ƙoƙari, kai kuma za ka gane kuranka yau. Shi kenan ran nan ka fita. Aw yadakhiru laka da'wataka hina ainihin hina talqahu wa anta ashaddu hajatin ilaiha. Allah na faɗi, manzon Allah na faɗi wurare da dama, ku roƙe ni zan amsa muku, in ji Allah, ud'uni astajib lakum. Yana gargaɗin wanda baya roƙon Allah. Kuma a yanzu abubuwa da dama du'a'in an mai da shi kamar hatta wuraren du'a'i na musamman ana mantawa ba a du'a'i a wurin din. Har akwai mai cewa bayan an yi sallah an gama ba a yin du'a'i. To an yi sallah an gama me za a yi? Abinda aka yi magana ba a jam'i shine aka yi. Amma in an yi sallah an gama, daga cikin wuraren da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓan roƙo akwai bayan salloli guda biyar. Ka dubi Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa shafi. Ya jero wurare 10 kaza inda ake karɓan du'a'i. Ciki akwai bayan an yi sallah an gama. Kana iya roƙon Allah abinka. Abin da aka ce ba a jam'i shine kawai. Ma ka ce ba a du'a'i, to astaghfirullah ma ai du'a'i ne. Allah na neman karfa min asiri. Du'a'i ne, du'a'u mas'ala. Subhanallahi du'a'u ibada. Alhamdulillah du'a'u ibada. To saboda kana da du'a'u mas'ala da du'a'u ibada duk ana yin su. Allahumma hadina fi man hadai wa afina.